Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Sadiq Nuhu zan gabatar. Farko ga kanun su. Mai ɗakin shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu za ta gabatar da wa'azi a Birtaniya. Hukumar NAFDAC ta gargaɗi 'yan Najeriya kan yaɗuwar jabun magungunan cutar kansa. Shugaba Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars ta Iran ba. Shugabannin Turkiyya da Oman sun tattauna kan tashe-tashen hankula da ke kamari a yaƙin Iran. Ƙungiyar Barcelona na son ci gaba da riƙe ɗan wasan gaba na Manchester United Marcus Rashford. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu za ta gabatar da wa'azi a fadar Lambeth a yau Alhamis a matsayin wani ɓangare na ziyarar aiki da mijinta Bola Ahmed Tinubu ke yi a ƙasar Birtaniya. Wannan dai ita ce ziyara ta farko da shugaban Najeriya zuwa Birtaniya cikin shekaru 37, kuma wa'azin da Oluremi za ta yi ya zama tarihi domin babu wani ɗan Najeriya da aka taɓa sani ya wa'azi a wannan wuri. Za ta yi wa'azin ne a ƙarƙashin jagorancin Mrs. Sarah Mullally, wacce ita ce mace ta farko da take riƙe wannan muƙami. Ana sa ran wa'azin zai mai da hankali kan gaskiya, shugabanci da kuma muhimmancin ɗabi'u wajen gina ƙasa. Oluremi Tinubu, wacce aka naɗa fasto a Redeemed Christian Church of God a 2018, ta ƙara yawan halartar tarurrukan addini a baya-bayan nan, ciki da taron addu'a na ƙasa da ƙasa da aka yi a Washington DC. A ziyarar, shugaba Tinubu zai gana da Prime Minister, wato ya gana da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da sauran jami'ai da 'yan kasuwa domin tattauna batutuwan da suka shafi ƙasashen biyu. Da na farko, Sarki Charles na uku da Sarauniya Camilla sun karɓi shugaban ƙasar da mai ɗakinsa a Windsor Castle, inda aka yi musu tarba ta musamman tare da harba bindigogi guda 44 na girmamawa. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta yi gargaɗi ga 'yan Najeriya kan yaɗuwar wasu jabun magungunan cutar kansa guda biyu, Avastin da Tecentriq, a cikin Najeriya, kamar yadda jaridun labarai suka rawaito. A cewar hukumar, maganin Avastin ana amfani da shi wajen magance cutar ƙwaƙwalwa mai tsanani ga manya, yayin da Tecentriq magani ne na ƙarfafa garkuwar jiki da ake amfani da shi wajen jinyar nau'in cutar kansa daban-daban da suka haɗa da kansar huhu, hanta da kuma kansar fata. A cikin wata sanarwar gaggawa da hukumar ta fitar, NAFDAC ta ce ta tabbatar da cewa akwai wasu jabin samfurin Avastin 500 ml da Tecentriq 1200 ml da ke yawo a kasuwannin Najeriya. Hukumar ta bayyana cewa wannan gargaɗi ya biyo bayan bayanai da ta samu daga kamfanin Roche Nigeria, wanda ya tabbatar da samun koke-koke daga ma'aikatan lafiya a sassa daban-daban na Najeriya kan waɗannan magunguna. A wasu lokuta marasa lafiya ne ke kai magungunan da ake zargi jabu ne zuwa asibitoci, da gano cewa ana sayar da su a farashi mai rahusa sosai tsakanin ₦1,800 zuwa ₦350. Binciken da aka gudanar dai ya nuna cewa bambance-bambance da dama tsakanin magunguna na gaskiya da na jabu, ciki har da lambobin rukuni wato batch numbers da ba su dace ba, ƙarancin ingancin bugu da zane, kuskuren rubutu da kuma rashin daidaiton lambobin sirri da alamar kariya ta samfur wato tamper evident labels. Hukumar NAFDAC dai ta kuma lissafo wasu lambobin rukuni na jabun magungunan Avastin da suka haɗa da H4239A70 da kuma H2290A34 da dai sauransu. Sai dai hukumar ta ce bata samu damar yin wato cikakken gwajin sinadari kan magungunan ba, don binciken ya dogara ne kan hotunan ƙunshin magungunan da aka aiko mata tare da gargaɗi ga 'yan Najeriya. Jam'iyyar APC ta ƙaryata zargin da NNPC Kwankwasiyya ta yi na cewa gwamnatin jihar Kano na yin katsalandan a harkokin shari'a don yadda buƙatar ta take so, tana bayyana zargin a matsayin ƙarya da bata suna. A cikin wata sanarwa da kakakin APC na jihar Kano Auwalu Soji Gwale ya fitar, ya ce zargin da aka rawaito cewa kakakin NNPP Ibrahim Ƙaraye ya bashi wato ya ce bashi da wata hujja, kuma ya yi shi ne da nufin ɓata sunan ɓangaren shari'a. Jam'iyyar APC cewa gwamnatin jihar Kano ta biya kuɗaɗe masu yawa akan shari'o'in da ke gudana a babbar kotun tarayya da ke Abuja don kawo wa NNPC matsaloli a zaɓe mai zuwa. Sanarwar ta kuma baiwa Ƙaraye da NNPP wa'adin sa'o'i 72 su janye zargin, su bayar da haƙuri a bainar jama'a tare da gujewa yin irin waɗannan kalamai a nan gaba. Ta yi gargaɗin cewa rashin bin wannan umarni zai kai ga ɗaukar matakin shari'a. Jam'iyyar APC dai ta bayyana zargin a matsayin ƙarya, mugunta kuma mara tushe da doka. Tana mai jaddada cewa gwamnatin jihar Kano ba ta taɓa tsoma baki a harkokin da suka shafi jam'iyya ba. Jam'iyyar dai ta kuma buƙaci ɓangaren Kwankwasiyya na NNPP da ya mayar da hankali wajen warware rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar, da ta ambaci shari'o'in da ke gudana tsakanin ɓangarorin da ke da alaƙa da Boniface.
Da kuma Rabi'u Kwankwaso a matsayin waɗanda ya kamata jam'iyyar ta mai da hankali a kansu. Sarkin Birtaniya King Charles na uku ya bayyana cewa an tabbatar masa da cewa shinkafar jollof ta Najeriya ita ce mafi daɗi a nahiyar Afirka, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka rawaito. Sarkin ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a wajen liyafar ƙasa da aka shirya domin girmama Shugaba Bola Tinubu da mai ɗakinsa Oluremi Tinubu a Birtaniya. A halin yanzu Tinubu na wata muhimmiyar ziyara a ƙasar ta kwanaki 2. Jollof wani shahararren abinci ne na yankin yammacin Afirka da ake dafawa da shinkafa, tumatir, albasa da barkono tare da kayan ƙamshi irin su thyme, curry. Ana yawan gabatar da shi a bukukuwa da tarurruka na jama'a. Sarkin ya yaba wa 'yan Najeriya mazauna Birtaniya bisa gudunmawar da suke bayarwa ga cigaban ƙasar. Ya ce, "Mu a Birtaniya muna alfahari da ɗimbin 'yan asalin Najeriya waɗanda suka zaɓi a zama a nan, kuma yanzu suna taka muhimmiyar rawa a fannoni daban-daban kamar kasuwanci, fasaha, ilimi, doka, kimiyya, wasanni, adabi da fasaha." Sarkin ya ƙara da cewa ya haɗu da 'yan Najeriya da dama da ke bayar da gagarumar gudunmawa a muhimman cibiyoyin ƙasar Birtaniya. Fitaccen malamin addinin Musulunci mazaunin birnin Sokoto ya gudanar da sallar Idi a yau Alhamis 19 ga watan Maris da misalin ƙarfe 9 da wato da minti 10 na safe a masallacin da ke Mabera. Wannan da ya saba wa umarnin Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda ya sanar da cewa ba a ga watan Shawwal a Najeriya ba. Don haka sallah sai gobe Juma'a 20 ga watan Maris, wanda ya daidai da 1 ga watan Shawwal. An ga wata a Nijar wanda ke kusa da mu ta tazarar kilomita 100. Kuma idan har za a sanar da mu an ga wata a Kano ko Lagos da ke nesa da mu, me zai hana mu amince da ganin watan jamhuriyar Nijar, a cewar malamin. Malamin ya ce matakin da ya ɗauka na jagorantar mabiyansa yin sallah a yau Alhamis ba rashin da'a ba ne ga Sarkin Musulmi, biyayya ne ga koyarwar addinin Musulunci. Ya ba da misali da rayuwar marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya taka wajen sanar da ganin wata a baya kafin a ɗora nauyin a wuyan Sarkin Musulmi. Shugaban hafsin soji Laftanar Janar Waidi Shu'aibu ya bayyana buƙatar da ke akwai na mai da hankali ga jajircewa kan aiki daga wajen soji domin samar da nasarar aikin da ke gabansu na tabbatar da tsaro da kare lafiyar 'yan Najeriya. Da yake jawabi a wajen wani taro da aka yi wa take darussan da aka koya a birnin Ibadan, Shu'aibu ya bayyana muhimmancin magance matsalolin da ke yawan samu a cikin al'umma da suka haɗa da matsalar tsaro, shaye-shaye da dai sauran matsaloli. Da yake jawabi a wajen taron, Manjo Janar Chinedu Nnebeife, wanda ya wakilci shugaban hafshin sojin, ya jaddada taron bitar a matsayin abin da zai taimaka wajen ƙarfafa gwiwar sojoji masu tasowa. Da yake magana tun da farko, shugaban sashen labarai da ƙirƙira na sojin Najeriya, Manjo Janar Olusegun Agabi, ya ce taron ya bayar da dama wajen bunƙasa ayyukan sojin Najeriya wajen gudanar da ayyukan su a kowane yanayi tare da gogewar aiki. Taron dai ya tattaro matasan sojoji masu hazaƙa da kuma ƙwazo tare da matasa masu yi wa ƙasa hidima da dai sauransu. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ƙaryata raɗe-raɗin da ke yawo cewa zai fice daga jam'iyyar PDP, yana mai jaddada cewa har yanzu yana cikin jam'iyyar daram. An dai baza jita cewa yana shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, amma gwamnan ya ce, "Ban sauya sheƙa ba." Gwamnan dai ya kuma bayyana cewa zai ƙara bayani a nan gaba, tare da gargaɗin sabbin sakatarorin dindindin da aka rantsar da su guji cin hanci da rashawa, su kuma gudanar da ayyukan su cikin gaskiya da ƙwarewa. Bugu da ƙari, gwamnan jihar Bauchin ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da kula da haƙƙoƙin 'yan fansho, ciki har da biyan bashin kuɗaɗen gratuity da ya kai kusan naira biliyan 20. Sarkin Dutse Hamim Nuhu ya ƙara jaddada buƙatar sauƙaƙa aure ga matasa, yana mai cewa ƙaranci shine mafi alheri a al'ummar aure. Ya kuma yi kira ga iyaye mata da su mayar da hankali wajen tarbiyyar 'ya'yansu domin su zama shugabanni na gaba a nan gaba. Sarkin ya nuna farin cikinsa da yadda mata suka halarci tafsiri, yana mai fatan za su amfana da darussan da suka koya a azumin watan Ramadan. Babban kwamandan Hisba na jihar Jigawa Faiz Bashir ya tabbatar da cewa hukumar za ta ci gaba da inganta kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma. Ya kuma shawarci mata da su yi biyayya ga mazajensu kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. A jawabin rufe tafsirin Ramadan na shekarar 2026, malamin da ya jagoranci tafsirin Ya'u Yahaya ya yaba wa mata bisa ƙoƙarinsu wajen neman ilimin addini tare da ƙarfafa su su ci gaba da koyon addinin. Malamin ya gargaɗi mata da su guji duk wani abu da ka iya lalata aurensu kamar gulma da kuma rashin biyayya. Ya kuma jaddada cewa mata na da muhimmiyar rawa wajen gina al'umma mai kyau tare da ƙarfafa su da su kasance masu goyon bayan mazajensu da kuma iyalansu. Gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe kuma wato gwamna Mala Buni jihar Yobe Ya taya, wato ya miƙa ta'aziyarsa ga al'ummar jihar Borno bisa rasuwar fiye da mutane 23 tashin bama mai halaka a jihar. Gwamna ya bayar da kuma, wato gwamna ya bayar da wannan bayani ne a ranar Laraba 17 ga watan Maris. Mala Buni, wanda yanzu haka ke Saudiya aikin umara, ya miƙa gudunmawar kuɗi ta hannun mataimakinsa Idi Kubana. Gwamnan ya kira ga 'yan ƙasar Najeriya da su ci gaba da bada gudunmawarsu ga hukumar tsaro wajen tabbatar da zama lafiya da kare rayukan al'umma daga yanayin da suke ciki. Rahotanni sun bayyana cewa Peter Obi, wanda ya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓukan da suka gabata, ya ziyarci tsohon ministan shari'a Abubakar Malami a gidansa da ke Abuja. Majiyoyi dai sun bayyana cewa jagoran jam'iyyar adawa ta ADC sun shafe sa'o'i suna tattaunawa tsakanin su. Wata majiya ta kusa da Obi ta ce ziyarar tasa ba ta siyasa ba ce, illa dai ta goyon baya ga Malami bayan kamen da aka yi masa da tsarewa a hannun hukumomin tsaro da na cin hanci da rashawa kafin a bada belinsa. A makon da ya gabata kotu ta bada belin Malami da ɗansa da matarsa kan naira miliyan 200 bisa tuhumar almundahanar kuɗi da ya kai biliyan 9. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya kori wasu jami'an gwamnati guda shida daga muƙamansu, ciki har da mai ba shawara kan harkokin sadarwa Timothy Golu. Haka kuma gwamnan jihar Plateau ya dakatar da tsohon ɗan majalisar dokokin jihar John Bull Shekarau daga muƙaminsa na shugaban hukumar kula da ayyukan majalisar dokoki ta jihar. Sanarwar da Samuel Jatau, sakataren gwamnatin jihar, ya fitar, ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarin sake fasalin gwamnati domin inganta aiki da tabbatar da kyakkyawan shugabanci. Waɗanda aka kora dai sun haɗa da Timothy Golu, Gotom Pom, Lambom Rabiat, Nanyim Langi, Paul Gotubu, Darin Rims, a kuma umarce su da su miƙa dukkan takardu da ƙadarorin gwamnati nan take. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki ya biyo bayan wasu rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyar PDP, musamman ma bayan wani ɓangare mai alaƙa da Nyesom Wike ya gudanar da zaɓen shugabanni a jihar. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars ta Iran ba. Wakilin BBC ya ce wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Trump ya ce cikin fushi Isra'ila ta kai harin kan cibiyar iskar ta Iran, kuma Amurka da Qatar ba su da hannu ko wata masaniya akan matakin Isra'ilar. Trump ya kara cewa sai dai abin kaico, Iran bata san wannan ba, inda ta rufe ido ta kai wa kamfanin fetur na Qatar hari. Ya gargaɗin cewa Iran nan gaba za ta sake kai wa cibiyoyin makamashi na Qatar hari, in kuwa ba haka ba, wato sai idan ta sauya ra'ayinta. Wata sanarwa da kamfanin makamashi na Qatar ɗin ya fitar ya ce harin na Iran ya lalata wurare da dama na kamfanin. Duk da gargaɗin da Trump ya yi, gidan talabijin na Iran ya rawaito cewa dakarun juyin juya hali na ƙasar sun sake kai hari kan cibiyar makamashi ta Ras Laffan da ke ƙasar Qatar. Kamfanin makamashi na ƙasar ya tabbatar da cewa an harba makamai masu linzami da suka afkawa manyan wuraren sarrafa iskar gas da safiyar yau Alhamis. Rahotanni sun ce harin ya haddasa gobara tare da jawo gagarumar asara. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce an shawo kan biyu daga cikin gobara uku da suka tashi a matatar. Wannan dai na zuwa ne yayin harin ramuwar gayya bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da wani hari a tashar makamashin Iran wanda Trump ya ce ba ta da masaniya, wato Amurka ba ta da masaniya a kai. Wata kotu a Amurka ta umarci shugaban ƙasar Donald Trump da ya maido da fiye da ma'aikata 1,000 na gidan rediyon VOA bayan da aka dakatar da su daga aiki. Alƙalin kotun Royce Lamberth ya yanke hukunci ne a ranar Talata, inda ya ce matakin rage ma'aikata da aka ɗauka a ƙarƙashin shugabanci Kari Lake ba bisa ƙa'ida ba ne, don haka dole a dawo da su bakin aiki kafin ranar 23 ga watan Maris. Kotun ta kuma umarci hukumar US Agency for Global Media da ta gabatar da shiri na yadda za a ci gaba da yaɗa shirye-shiryen VOA zuwa ƙasashen duniya ba kamar yadda ake a baya ba. VOA, wadda aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu, na daga cikin manyan kafofin yaɗa labarai na Amurka da ke watsa shirye-shirye fiye da harsuna 49 a faɗin duniya. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da Sultan ɗin Oman Sultan Haitham bin Tariq sun tattauna batutuwan dangantakar ƙasashen biyu tare da tattauna batutuwan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hare-hare kan Iran wanda ramuwar gayyar Iran ta biyo bayan ta na ƙasashe maƙwabta da 'yan uwa a yankin sun saka yankin a barazanar matsalar tsaro da ba a taɓa ganin irin ta ba, in ji Erdogan. Yana mai jaddada cewa hare-hare kan Oman abubuwa ne da ba za a lamunta ba, in ji ofishin watsa labarai na Turkiyya. Erdogan ya bayyana cewa Turkiyya ba ta yanke ƙauna ba kan ƙoƙarin diflomasiyya, ciki har da shiga tsakani, duk da irin yanayin da ake ciki a yanzu.
Da kuma cewa za a ci gaba da irin wannan ƙoƙari na samun sulhu da kawo ƙarshen yaƙin na Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran. Yankin Sahel na Afirka, wanda ya zama inda ta'addanci ya fi ƙamari a duniya, shi ne ke da alaƙa da ta'addanci a shekaru 3 a jere, ji rahoto kan ta'addanci a duniya da aka fitar a yau Alhamis. Jadawalin ƙasashen, waɗanda cibiyar nazarin tattalin arziki da zama lafiya ta yi a jerin ƙasashe 163 bisa tsarin ta'addanci a kansu a shekaru 13 kan alƙaluman dindindin da aka fitar, ta bayyana ta'addanci a matsayin tsarin amfani da barazana ko kuma amfani da samame da ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba domin taimakawa ko yin adawa da hukuma mai mulki. A shekarar 2024, fiye da rabin mace-mace na 7,555 da aka samu an same su ne sakamakon ta'addanci a faɗin duniya, kuma an same su ne a yankin Sahel, a wani wuri da ya kama da kudancin hamadar Sahara daga tekun Atlantika zuwa Bahar Amhar. Iran ta kai hari makami masu linzami kan matatar iskar gas ta LNG mafi girma a duniya wanda ke masana'antar Ras a ƙasar Qatar a matsayin ramuwar gayya ga harin da aka kai mata. Harin ya sa mahukunta a Doha sun ayyana jami'an soji da na tsaron Iran a matsayin waɗanda ba a amince da su ba a ƙasar. Amurka da Qatar sun ce ba su da masaniya ga harin da Isra'ila ta kai matatar. Yankin gabas na ƙasiya, wato yankin gabas ta tsakiya, na ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankula tun bayan ƙaddamar da harare kusan makonni 3 da suka gabata a cikin ƙasar Iran. Hare-haren sama na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila sun lalata gine-gine da fararen hula sama da 42,000 a Iran tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, a cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Iran. Adadin ya haɗa da gidaje 36,000 da kuma wuraren kasuwanci 6,000, baya ga cibiyoyin lafiya, makarantu da kuma kayayyakin agajin jin ƙai. Tehran na daga cikin wurare da suka fuskantar ɓarna, inda kusan gidaje 10,000 suka lalace, yayin taimakon gaggawa na ƙungiyar ta RSS ya riga ya taimaka wa mutane fiye da 56,000 da ke neman tallafin ƙwaƙwalwa. Wata gobara da tashi a jirgin ruwan Amurka na dakon jiragen sama na yaƙi mai suna Gerald R. Ford yayin da yake aiki a Gabas ta Tsakiya a wani ɓangare na yaƙin da Amurka da Isra'ila ke da Iran ta sa jami'ai fiye da 600 su rasa gidaje, ji wani rahoto ta jaridar New York Times ta rawaito. Gobarar ta tashi ne a ɗakin wanka na jirgin ruwan a makon jiya, kuma jami'an soji sun ce maka wato ma'aikatan jirgin sun shafe sa'o'i kafin su iya kashe ta. Gwamman jami'ai ne da ake wato da ke bada rahoton cewa sun game da ibtila'in shakar hayaƙi, kuma biyu daga cikin sun samu kulawa sakamakon jin ciwo. Jami'an jirgin da suka rasa gidajensu, wato gadajensu, suna kwana ne a ƙasa a kan tebura. Kuma tun da wutar ta samu asali ne daga ɗakin wanki, sojoji masu tuƙin jirgin ruwa ba su yarda za su wanke kayayyakinsu ba. Yanzu kuma sai sashin labaran wasanni. Ƙungiyar Barcelona na ci gaba da riƙe ɗan wasan gaba na Manchester United Marcus Rashford mai shekaru 28 a matsayin aro na wata kakar wasa domin kaucewa biyan fam miliyan 26 da ake nema don sayar da ɗan wasan. Manchester United na iya ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Najeriya Wilfred Ndidi mai shekaru 29 daga Besiktas, yayin da mai tsaron ragar Turkiyya Altay Bayindir mai shekaru 27 zai iya komawa can. Ƙungiyar Borussia Dortmund na ganin za ta iya sayan ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 25 don ya koma club ɗin. Manchester United na da sha'awa kan ɗan wasan tsakiya na Italiya Sandro Tonali, amma Newcastle za ta nemi sama da fam miliyan 100 kan ɗan wasan. AC Milan na sa ido kan ɗan wasan gaba na Jamhuriyar Ireland Troy Parrott mai shekaru 24, wanda farashinsa zai kai kusan fam miliyan 25 daga Alkmaar a lokacin bazara. Wato Brighton na ƙoƙarin kammala yarjejeniya da Cologne domin ɗaukar ɗan wasan gefe na Jamus mai shekara 19 Said El Mala bayan ya sauya wakilansa. Manchester City na iya barin ɗan wasan gefen na Brazil Savinho mai shekaru 21 ya tafi a lokacin bazara, inda Tottenham za ta iya neman sa idan ta ci gaba da zama a Premier League. Ɗan wasan gefe na Arsenal Gabriel Martinelli mai shekaru 24 yana fuskantar rashin tabbas a ƙungiyar, shi da ɗan wasan baya na hagu na Ingila Myles Lewis-Skelly mai shekaru 19. AC Milan da Inter Milan na son ɗan wasan baya na Manchester City Nathan Ake ɗan ƙasar Netherlands mai shekaru 31 wanda baya samun buga wasanni a ƙungiyar. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a halin yanzu, sai dai ga maimacin kanun su. Mai ɗakin shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu za ta gabatar da wa'azi a Birtaniya. Hukumar NAFDAC ta gargaɗi 'yan Najeriya kan yaɗuwar jabun magungunan cutar kansa.
Shugaba Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kai hari kan cibiyar samar da iskar gas ta South Pars ta Iran ba. Shugabannin Turkiyya da Oman sun tattauna kan tashe-tashen hankula da ke ƙara ƙamari a yaƙin Iran. Ƙungiyar Barcelona na son ci gaba da riƙe ɗan wasan gaba na Manchester United Marcus Rashford. To, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe muke fatan zuwa muku da wasu sabbin labaran. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.